هو اللي بيصور والله باوتشي.
Gaskiyar magana shine iya tsawon aiki da na yi a wannan hukuma ko kuma zuwa aikin hajji da nake yi, kusan ba mu taɓa samun masauki a Mina irin wannan mai wadatar komai da komai ba. Da kai muke kirgen katifu, kaga har oba aka bamu. Kamar yadda kake gani, babu wata jiha yanzu da ma'aikatansa suka zo wannan guri sai mu jihar Bauchi. Wannan duk muna yi ne domin mu ƙara inganta aikinmu, domin kuma mu tabbatar duk abin da muka shirya ɗin nan yana kan tsari, ba sai an zo a samu kuma akasin hakan ba. A waɗannan abubuwa da aka samar, mun zagaya da kai, kaga kowane layi a butar dafa shayi ne da fanka da su fridge wanda sun tabbatar mana za a ci kayan zaki da sauransu da ruwan sha. So muna ƙara musu godiya, muna kuma tabbatar musu cewa insha Allahu waɗannan abubuwa da suka samar za mu kiyaye musu shi, za mu yi zaman mu a Arfa lafiya, za mu bar a Mina lafiya. Duk abubuwan nan kuma insha Allahu za su zo su samu kamar yadda suka ajiye a nan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum. Kamar yadda mai kallo da sauraro yake kallo, yau kusan mun zo a zuwa na uku kenan wannan guri, wato Mina, cikin tantuna da aka tanada domin zaman alhazan jihar Bauchi. Kuma mun gewaya mun ga komai kamar yadda kuke gani a cikin hoto. Mun samu guri wadatacce wanda ba mu zaton insha Allah wani alhajin jihar Bauchi zai zo Mina ya rasa gurin kwana ko gurin da zai zauna ya huta. To kamar yadda dai aka sani, mu mun zo a matsayin advanced team ko kuma final tortoise muke yi don mu duba inda ya dace mata su zauna, inda ya dace maza su zauna. To alhamdulillah mun gamsu da dukkan tsare-tsaren da ake yi da kuma ba da tabbacin insha Allah alhazan jihar Bauchi za su ji daɗin zama a wannan waje. To kafin a zo wannan waje, kamar yadda aka faɗa shekaran jiya, an yi ɗan training na musamman yadda za a gwada alhazai a aikace yadda mota za ta zo ta ɗauka su zuwa Mina, yadda za su sauko cikin layi a cikin nutsuwa, a tantance wannan kati nasu na Nusuk, in sun tabbata su alhazan jihar Bauchi ne, a ba su dama su shiga motoci don a kawo su wannan waje. Kafin su taho insha Allahu akwai abin da muke kira advanced team a ƙarƙashin jagorancin shi Alhaji Shehu Yahaya Jalam, wanda za su yi wa gaba su zo su karɓi alhazai a wannan waje. A kuma a kowace shekara alhazai mata ake fara ɗebowa su zo wannan waje, bayan an kwaso su duka sai kuma a kwaso alhazai maza. Kuma za a fara zuwa wannan guri insha Allahu a cikin daren ranar Talata, wato ranar Talata da dare misalin ƙarfe 12 za a fara ɗebo alhazai mata a kawo su wannan waje. In an gama kwaso su, a ɗebo alhazai maza a kawo su wannan waje. Mu kuma muna da gaba sai mun tabbatar dukkan alhajin jihar Bauchi ya bar garin Makka ya zo wannan fili na Mina a kafin mu ma mu biyo su a baya. To za a zo a wuni a nan cikin dare, bayan an ci abincin dare ranar Laraba, an yi sallar isha ranar Laraba insha Allahu, kuma du za a ci gaba da safara alhazai daga nan filin Mina zuwa filin Arfa. Kuma kamar yadda aka yi wajen tahowa daga Makka, nan ɗin ma mata za a fara ɗiba bayan su advance team sun isa a filin Arfa don tarbar su. To za a ɗebi mata cikin dare har insha Allahu sai yadda dai abin ya ƙare. Bayan mata a shiga maza, daga nan za a tafi filin Arfa inda za a wuni ana gudanar da addu'o'i da kuma aiki na ibada da ya wajaba a yi a filin Arfa da kuma rana Arfa. Insha Allahu kafin faduwar rana, kamar yadda addini ya hukunta, za mu bar filin Arfa a zuwa Muzdalifa inda za a ƙarasa kwana insha Allahu. Daga Muzdalifa ko a dawo nan Mina, in kuma an ba da dama, to na san kamar yadda wasu alhazai suka saba, za su yi kwaɗayi su wuce jamra domin su gabatar da jifa. Bayan an yi jifa, kamata ya a dawo wannan fili na Arfa a na Mina don a ci gaba da sauran kwanaki din. Amma ga mai sha'awa kuma, in hukumomi sun ba da dama, daga gurin jifa din da wato jamra, mutum zai iya wucewa a Makka don ya je harami ya yi ɗawafi, wato aikin hajjinsa ya